بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar haɗuwa a darasi na 148 na darussan wannan littafi na Umdatul Fiqhi na Ibn Qudama al-Maqdisi. Allah ya yi rahama ga Ibn Qudama. A yau 21 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara ta 1442 bayan hijira, 7 ga watan 11 na shekara ta 2020 miladiya. Daga nan masallacin Gwallaga, a masallacin Anas bin Malik a Gwallaga a Bauchi muke gabatar da wannan karatu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa mu karanta daidai, mu fahimta kuma mu yi aiki da shi. Babin da za mu karanta yau shine babu nafaqatil aqaribi wal mamalik. Babu nafaqatil aqaribi wal mamalik. Wannan babi zai karantar da mu waɗanda ya wajaba akan mutum ya ciyar da su, iyalai da dangogi da 'yan uwa da iyaye. Su wane ne da wane ne waɗanda ya wajaba mutum ya ɗauki nauyin ciyar da su? Sannan idan sun yi yawa, su wane ne ake fara gabatarwa? Sannan idan mutum ya gaza, da shi da iyalansa duka ba sa da halin da za su iya ɗaukar nauyin kansu, wane ne ya wajaba a kansa ya ciyar da su? Wane ne kuma wanda in ya ciyar da su ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, kyautatawa ne? Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Wannan babi har yanzu bai gushe ba, yana da alaƙa da babin aure ko kitabun nikah, saboda in aka yi magana ciyarwa, ai ana magana akan iyali ne. Shi yasa za mu fara jin haƙƙin ciyar da iyalinka kafin mu ji haƙƙin ciyar da dangoginka, kafin kuma mu ji haƙƙin ciyar da waɗanda suke ƙarƙashinka na bayi da ma'aikatan da suke gidanka, kai har da dabbobi. Duk za mu ji a cikin wannan karatu in Allah ya yarda. Gobe ne za mu kammala duk abin da ya shafi aure, don malam ya kawo babul walima, shine na ƙarshe. Haka gobe in Allah kai mu za mu ci walima, a tashi a gwangwaje, sai a bar ango ya ƙarasa sauran. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصنف رحمه الله: باب نفقة الأقارب والمماليك. وعلى الإنسان نفقة والديه وإن علوا، وأولاده وإن سفلوا، ومن يرثه بفرض أو تعصيب، إذا كانوا فقراء وله ما ينفق عليهم. وإن كان للفقير وارثان فأكثر، فنفقته عليهم على قدر ميراثهم منه، إلا الابن له أب، فإن نفقته على أبيه خاصة. وعلى ملاك المملوكين الإنفاق عليهم وما يحتاجون إليه من مؤنة وكسوة، فإن لم يفعلوا أجبروا على بيعهم إذا طلبوا ذلك.
Malam ya ce babu nafaqatil aqaribi wal mamaliki, babi akan ciyar da dangogi da kuma abubuwan da aka mallaka na daga bayi da dabbobi. Wa alal insani nafaqatu walidaihi wa in alawa, ko kuma nafaqatu walidihi wa in alaw. Ya wajaba akan mutum ciyar da iyayensa duk yadda suka yi sama. Yana nufi iyayensa da iyayensu da iyayen iyayensu duka, inda suna da rai, to wajibi ne akan mutum ya ciyar da su. Wa auladihi wa in safalu, haka wajibi ne ciyar da 'ya'yansa duk yadda suka yi ƙasa, da 'ya'yansa da 'ya'yan 'ya'yansa da 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yansa, dukkansu duk yadda suka yi ƙasa, duk an tara masa.
Wa man yarithuhu bi fardin aw ta'sib, haka kuma ya wajaba a gare shi ya ciyar da duk wanda zai gaje shi, ko gado ta fuskar cin farali ko gado ta fuskar asibci, matuƙar dai danginsa ne. Idza kanu fuqara'a, matuƙar sun zama ba sa da shi su, walahu malun yunfiqu alaihim, shi kuma yana da dukiyar da za ta iya riƙe su, to dole ne ya riƙe su. Wa in kana lil faqiri warithani fa akthar, idan shi mabukaci da ya gaza wajen ɗaukar nauyin kansa yana da magada ko guda biyu ko sama da haka, fa nafaqatuhu alaihim, to ya wajaba su su taru su yi taron dangi su ciyar da shi, ala qadri mirathihim minhu, bisa gwargwadon abin da za su iya cin gadonsa da shi, gwargwadon abin da za su bayar na kaso domin riƙe shi da tallafa masa. Illa libna, sai dai ɗa kaɗai, fa inna nafaqatahu ala abihi khassa, shi kan ciyar da shi yana kan ubansa ne kaɗai, ba sai an taya uban ba. Wa ala mullaki almamlukina al'infaqu alaihim, haka kuma ya zama dole akan waɗanda suke mallakar bayi da duk abin da ake mallaka waɗanda suke da hanta masu cin abinci da dabbobi kenan, ya wajaba mai su ya ciyar da su. Wa ma yahtajuna ilaihi, da duk abin da za su iya buƙata wanda rayuwarsu ba za ta tsaya ba sai da shi, min mu'natin, kamar ɗawainiya ta yau da kullum, wa kiswatin, kamar tufatarwa. Fa in lam yaf'alu, idan ubangidan bayin nan ya ƙi ya ciyar da su ko ya ɗauki nauyinsu, ujbiru ala bai'ihim, to sai a sa su dole su sayar da su, idza talabu zalika, idan dai su bayin suka nemi lallai su a kwata musu haƙƙinsu, to sai dai a sai da su ga wanda zai riƙe su, shi a bashi kuɗin. An fahimta? Wannan shine babu nafaqatil aqaribi wal mamalik. Wannan babin zaka ji kamar bai da yawa, wanda da za mu iya haɗa shi da na gaba. Amma in ka ji tarin matsalolin da suke ƙarƙashinsa, nan ne zaka gane wannan babi babi ne mai yawa. Wannan babi, kamar yadda muka ce, yana karantar da mu ne haƙƙin da yake kan mutum na waɗanda suke ƙarƙashinsa akan ya ɗauki nauyinsu da ɗawainiyarsu. Ɗaukar ɗawainiya ita ce ake ce annafakat, wanda ya haɗa da dukkan abin da mutum yake buƙata saboda rayuwarsa, wato rayuwarsa ta zama ta tabbata babu cikas a ciki. Shi yasa malamai ke cewa abin da ake nufi da annafaka shine kifayatu man yumawwinuhu bil ma'rufi qutan wa kiswatan wa maskanan wa tawabi'aha. Shine ɗaukar ɗawainiyar duk wanda yake ƙarƙashin mutum ta hanyar bashi abinci da tufatar da shi da bashi wurin zama da kuma abubuwan da suke iya biyo bayan waɗannan wanda rayuwa ba ta tabbata sai da su. Kamar abin da sai an kashe kuɗi a samu na daga tarbiyya da biyan kuɗin makaranta da kuma koyon sana'a da mutum zai samu abin da zai yi. Wannan duk yana kan wanda yake ƙarƙashinsa. To shi wancan ɗin dole ya ɗauki nauyinsa domin shi ya zama ya tsaya da ƙafarsa sai a sallame shi. Kamar jinya da za a sai magani ko a biya bil ɗin sayan magani da ɗaukar nauyin mutum har ya yi lafiya, wannan ma yana kan wanda yake ƙarƙashinsa. Kamar abubuwan da ake buƙata na tufafi da abun da ke bayuwa gare shi na daga tsabtace tufafin, sabulu da kayan wanki. Haka kuma wurin zama da abun da ke iya binsa na daga ga gida, amma gida ba zai yiwu ba sai da haske, me za a samar da hasken? An fahimta? Gida ba zai yiwu ba sai da ruwa, ya za a samar da ruwan?
Idan ruwan ya zama wanda za a rinka biyan kuɗi ne na bil, wa zai biya? Waɗannan su ne tawabi'a. Ana fahimta? Dukkan abin da mutum yake buƙata wanda rayuwarsa za ta tsaya da shi, to yana kan mutumin da aka ɗora masa haƙƙu annafaqati alaihi, wato haƙƙin ɗaukar ɗawainiyarsa. Shine abin da muke magana a kai yanzu. Don haka duk maganar nan ba ta tsaya in ka ji na ce ciyarwa, ba ina nufi abincin safe da na rana da na dare kaɗai ba. Duk abin da ɗan adam ke buƙata bayan ya ci abinci domin rayuwarsa ta tsaya yana cikin wannan babin. Amma gwargwadon irin mutum ɗin da gwargwadon jinsinsa, bukatun mace daban da bukatun namiji, bukatun ƙaramin yaro daban da babba. An fahimta? Sannan bukatun magidanci wanda shi ma yana da iyali daban da bukatun wanda yake zaman. Wannan duka yana cikin babin abin da muke magana a kai na annafakat. Jama'a an fahimta? To malam a nan ya gaya mana cewa ya wajaba akan mutum ya kula da ciyar da iyayensa, ko da iyayen nan sun yi sama. Da ya ce masa wa in safalu, ai wa in alau, to da babansa da iyayen babansa da mahaifiyarsa da iyayen mahaifiyarsa, ba su suka yi haɗin gwiwa kafin aka same shi ba? To shi kuma tun da yana nan dolensa ne ya ɗauki nauyinsu, ba zai bar su su mutu da yunwa ba, ba zai bar su jinya ta tashi a ce an rasa yadda za a yi har su iya mutuwa da ciwo ko ciwon ya nakasa su alhali ba tare da ya ɗauki nauyi ba. Wajibi ne wannan. Jama'a an fahimta? Haka kuma 'ya'yansa wa in safalu, ko da sun yi ƙasa kenan, da 'ya'yansa da jikokinsa da jikokinsu, in dai duk suna nan, to ba su kaɗai ba, duk wanda zai iya gadonsa ta hanyar cin farali. Ana fahimta? Kamar wato wa kenan, kamar 'yan uwansa maza, kamar 'yan uwansa mata da 'yan uwansa maza da mata wanda suka haɗa uwa, kaga wanda suke cin farali kenan, da waɗanda suke cin asibci kamar baffanunsa da 'ya'yansu. Ana fahimta ko? Kamar 'yan uwansa maza da su da 'ya'yansu, kaga wannan duk suna ci ta hanyar asibci. To waɗannan dukansu wajibi ne akan mutum ya ɗauki nauyinsu, amma da sharaɗi. Sharaɗi guda biyu. Na farko, in kanu fuqara'a, su ya zama ba sa da shi, mabukata ne, ba sa da abincin da za su ci. An kai wani asibiti bai kuɗin magani, ko kuma ba a ma samu kuɗin da za a kai shin ba. Wannan yaron an koro shi a makaranta, zai tashi a haka ba zuwa makaranta saboda babansa bai da hali, amma wan babansa yana da shi. Kuna fahimtar maganar? Dole ya zama shi wanda abun ya shafa baya da shi, ko kuma wanda aka ɗora masa ya ɗauki nauyinsa shi ma baya da shi. Sharaɗi na farko kenan, ya zama babu ne. Idan akwai, to bai cika sharaɗi ba. Sharaɗi na biyu shine zama kai ɗin kana da wadata da ka gama naka na wajibanka duka, akwai saura. To wannan sauran ba za ka ajiye shi ka ce sai baɗi, ko za ka saye floti, ko za ka saye waye ka ajiye wannan duk sai ka biya abubuwa na wajibai. Wannan extra ɗin sai ka gama da wannan wajiban. An fahimta? Kafin daga baya ka je ka sayi wani abu extra wanda zai zama kadara. Duk abin da ya zama wajibi na iyalanka da naka ka gama, to wajibi ne kuma a kanka waɗanda su ba sa da shi daga cikin danginka, su ma sai ka ɗauki nauyinsu. In aka haɗu aka gama aka rufa wa juna asiri, ka ɗauki nauyin abubuwansu na manya-manyan rayuwa wanda rayuwa dole sai da shi. Ba wai dole ka mai da su mawadata kamar ka ko 'ya'yanka ba. Abubuwa na wajibin rayuwa, abinci da magani, irin waɗannan abubuwan da rayuwa ba ta yiwa sai da su, da sutura, dole ka gama da su duka. To sauran sai ka je ka yi ta hidimarka a duniya. Jama'a an fahimta? Shine abin da malam yake faɗa a nan. Sannan malam ya ce idan mutum ya zama shi baya da shi, to waɗanda za su ɗauki nauyinsa bai taru akan mutum ɗaya don yana da wadata ba, a'a, za a raba musu ne gwargwadon gadon da za su ci da shi idan su magadansa ne.
Ana fahimta ko? Duk wanda zai zama zai iya gadansa, kaga wansa zai gaje shi, ɗan wansa zai gaje shi, yarsa za ta gaje shi. Ana fahimta ko? Baffansa zai gaje shi, 'ya'yan baffansa za su gaje shi. Sawa'un za su ci ta hanyar farali ko za su ci ta hanyar ta'asibi, kamar yadda muka karanta a babin rabon gado. To sai su haɗu, kowa sai ya rinka bayarwa gwargwadon inda wancan ɗin ya mutu nawa zai ci, to haka zai bayar yanzu. Ana fahimta? Yau inda shi ne mai kuɗi, ai ƙanwarsa, inda shi ne mai kuɗi ita take talaka, ƙanwarsa yana mutuwa za a bata rabin kuɗin ne gaba ɗaya in ba kowa. Haka ne? Don haka tunda za ta iya cin rabi, yanzu kuma sai zama shi ne baya da shi, bai mutu ba, ballantana ya bar mata garaɓasar, ita ce mai garaɓasar. To shi yanzu sai ya ci wannan garaɓasar, sai ta kawo rabin kuɗin bukatunsa na abinci. Ana fahimta? Ga kuma wansa ɗaya, ita ƙanwarsa, shi kuma ɗayan wansa. Inda za a zo ya mutu ya bar ƙanwa da kuma da wa, ya za a yi? Za a raba ne ai, shi ya ɗauki, ya yi lizzakari mislu hazzul unsayayn. Haka ne? A kasa kashi uku, ya ɗauki biyu, ta ɗauki ɗaya ko? To yanzu ma sai a ce kowane wata yana bukatan 30,000 saboda a biya masa, yaro ne, ubansa ya mutu, ba wanda zai ɗauki nauyinsa. Inda shi ne ya mutu, za ku raba kuɗin ne, ki ɗauki 10,000, shi ya ɗauki 20,000. To yanzu da bai mutum ba, sai ki kawo 10,000, shi ma ya kawo 20,000. Sai a haɗa, sai a ɗauki nauyin kuɗin makarantarsa da kuɗin abinci da kuɗin wane ne a cikin wannan 30,000 ɗin. Ana fahimta? Gwargwadon abin da za ka ci na kaso inda ya mutu. Yanzu da bai mutu ba, kai za ka ba da wannan kason, ran da ya mutu sai ka ci kai kuma. Kun ga adalcin musulunci kenan. Saboda wani zai iya cewa, me yasa musulunci ya sa wane ɗan wanin nan muna ma faɗa ma da ubansa, amma yanzu gashi in na mutu kuma duk shi zai kwashe kuɗi? Kana wani jin ƙyashi kafin ka mutu. To shi ne musulunci ya ce kai yanzu inda baka da shi fa, duk gabar da take tsakaninka da mahaifinsa ko da shi, dole a ɗauko kuɗinsa a ciyar da kai. Don haka tun da yanzu inda kai ne baka da shi zai ciyar da kai, me za ka ji baƙin ciki akan bayan ka mutu kuma a ɗauki kuɗinka a bashi, abinda baka riga ma ka mutum ba? Shi yanzu ko da kana da rai ne fa, dole ya kawo a baka. To shine abin da ake cewa duk ɗan uwa wajibi ne ya zama ‘yan uwansa ba za su bar shi ba ya mutu da yunwa ko da tsananin wahala kafin a je kan wani. To ‘yan uwansa su ne wajibin yake kansu a karon farko. An fahimta? Sai malam ya ce amma ban da ɗa, ɗa kan ba a taron dangi a kansa, ubansa shine zai ciyar da shi kawai. Uba haƙƙin ɗansa da duka ‘ya'yansa yana kansa ne, ba a magana taron dangi. Sai dai in uban ya gaza, to sai a haɗu duka sai a ciyar da uban da 'ya'yansa. Ana fahimta? Haka kuma malam ya ce waɗanda suke mallakar bayi su ma dole su riƙe su, da waɗanda suke mallakar duk waɗanda suke ƙarƙashinsu. Wannan in mun zo gaba za ku ji bayani har akan dabbobi da za ka iya ajiyewa a gidanka, menene haƙƙinsu a kanka, menene kuma haƙƙin sauran waɗanda suke ƙarƙashinka suke aiki, waɗanda zamansu koyaushe dindindin a gidanka ne, ballantana kuma bayinka waɗanda kai ne ka saye su da kanka. An fahimta ko? To mun kasa wannan abun cikin matsaloli har guda 20 ne. Matsala ta farko ita ce akan wane ne ya fi zama wajibi a kanka ka ciyar da shi. Yanzu tambayar da nake so in fara muku a nan shine, kana da iyayenka, ga mahaifiyarka ga mahaifinka, ko kuma ga ɗaya daga cikinsu, sawa'un ita mahaifiyarka ce ko mahaifinka ne, ga kuma matarka. Kuna fahimta ta? Matarka ɗaya, mahaifinka ɗaya, ko mahaifiyarka ɗaya. Amma iya abin da kake da shi na ciyar da mutum ɗaya ne kaɗai. Sauran kuma sai dai a bashi haƙuri. Wa za ka bawa? Matarka ko mahaifiyarka?
Wannan shine wani karatu da na yi a Kamaru ya ɗanta da ƙura a wurin waɗansu malamai. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da maiwa yake baƙi a wurin mutane a fiƙihu. To bari ku ji abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hukunta, kuma dukkan malaman fiƙihu suka yi ittifaki a kai, ba wanda ya saba, shine matarka ita ce ta farko kafin mahaifiyarka a wajen ciyarwa. Mahaifiyarka ita ce ta farko kafin kowa a duniya a wajen biyayya da daraja da girmamawa, amma a wajen ciyarwa matarka ita ce number one kafin ma a zo kan 'ya'yanka. Wannan shine hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane da yawa ba su gane wannan ba, sai su ɗauka kamar ta wani wuri wulaƙanta mahaifiya ne. Ba haka ba ne. Mahaifiya tana da darajarta a matsayinta na uwa, ba za ka haɗa ta da kowa ba, amma ba kai kai sanadiyar zuwanta ba, ita ta yi sanadiyar zuwanka. Don haka a wajen ciyarwa haƙƙinta yana kan wani sama da yadda yake kanka. Wani nan sunansa babanka. Kuna fahimta? Idan babanka baya nan ko baya da shi, to sai kai ka zo ka sa takalminsa. Don haka ka zo a na biyu ne ko a na ɗaya? Ku gane da kyau. Matarka kuma daga ran da ka auro ta, kai ne na nawa? Kun gane bambancin? Kai kai sanadiyar zuwanta, don haka kai ne na ɗaya. Ba za ka haɗa ta da wanda kai kuma ka zama na biyu ba ne, sai in wane baya nan kafin kai ka zo. Ita kuma ko kowa yana nan, kai ne na farko. Kuna fahimtar wannan? Wannan baya nuna fifita mace akan uwa. Darajar tawa da girmamawa da biyayya, wannan uwa ita ce gaba da kowa. Amma wajen haƙƙin ɗaukan nauyi, wannan haƙƙin mace sai Allah ya tambaye ka ka ci kafin a je maganar mahaifiya da mahaifi. In baka ci wancan ba, ko ka ciyar da mahaifiyarka amma baka ciyar da matarka ba, wallahi za ka iya shiga wuta. Kuna fahimta da kyau? Sannan matarka ba za ku yi haɗin gwiwa da wani a ce ya zama wajibi ku ciyar da ita ba, amma mahaifiyarka ta yiwu akwai wani da dole sai kun haɗu, ba kai kaɗai za a iya tambaya ba a kanta, tunda ba kai kaɗai ta haifa ba mai yiwuwa. Sannan bayan ta haife ka tana da wa, tana da ƙani, tana da uba, tana da miji, tana da wane ne, waɗannan dukansu za a tambaye su a kanta. Amma matarka ba za a tambaya. Kai da wa? Kai kaɗai. Ku gane fiƙihu. Ga hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Jabir ɗan Abdullahi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani akan ciyarwa, sai ce ibda bi nafsika, ka fara ciyar da kanka tukun, saboda da na ciki ake jawo na rijiya. Kuna fahimta? Burodi ƙwaya ɗaya zai ishi mutum ɗaya. Kana hamma, matarka tana hamma, mahaifiyarka tana hamma, wa zai fara ci? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama bada amsa. Ibda bi nafsika, yace kai ka fara da kanka. Wannan hadisi fa Imam Muslim ya ruwaito. Kaga in manzon Allah ya hukunci ba maganar, an gane ko, ba maganar zabi a ciki. Annabi ya ce fa tasaddaq alaiha, ka fara yi wa kanka da kanka sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in fadala shay'un, idan wani abu ya ragu daga baya bayan naka kai, fali ahlika, sai matarka, iyalinka kenan, ba ita ce ahlika ba. Fa in fadala shay'un, idan wani abu, fa in fadala min ahlika shay'un, idan bayan iyalinka wani abu ya ragu, falidhi qarabatika, sai danginka waɗanda kuka haɗa dangantaka. Matarka ba don dangantaka za ka yi ba, saboda haƙƙi ne. Sai a je waɗanda kuka haɗa da dangantaka. A dangantaka kuma da wa ake farawa? Iyaye, kafin a je sauran. An fahimta? Fa in fadala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wani abu ya ragu an zi qarabatika, daga abin da ka ba wa danginka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hakaza wa hakaza baina yadayka wa an yaminika wa an shimalika. To sai ka bayar dama, ka bayar hagu, ka bayar gabar, ka bayar yamma, kai ta rabawa.
Ma waɗanda suke da makota da mabukata da marayu da waye, amma gida su fara ci tukunna. Ana fahimta ko? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Jabir. Hadisi na biyu shine hadisin da Abu Dawud ya rawaito da shi da Imam Nasa'i. Albani ya ce hadisi ne hasan a cikin Irwa'ul Ghalil. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, tasaddaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka ba da sadaka fa, yana nufi ku rinka ciyarwa. Faƙala rajulun ya Rasulallah, sai wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, indi dinar, ina da dinari guda, wa zan bawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala nafsik, ka kashe wa kanka kai tukun, ka kashe wa kanka. Qala indi akhar, sai ce to ina da wani dinarin kuma bayan nawa. Qala tasaddaq bihi ala zawjatik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wa zawjatik. Waye zawjatika? Matarka. Qala indi akhar, ya ce to ina da wani bayan wannan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasaddaq bihi ala waladik, ya ce sai ka ciyar da ɗanka ko kuma sai ka bayar da shi akan ɗanka. Qala indi akhar, ya ce ina da wani bayan wannan. Ya ce tasaddaq bihi ala khadimik, sai ka bayar da shi kuma ga wato masu aikin gidanka ko masu aiki a ƙarƙashinka ko hadimanka kenan. Qala indi akhar, ya ce bayan wannan ina da wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta absar, kai ka sani kuma yanzu sai ka ba wanda duk yake da rabo, wanda ka ga dama sai ka bashi, amma a jere ga yanda zaka jera. Nan annabi sallallahu alaihi bai faɗi iyaye ba saboda mutumin da yake magana a kansa shi bai da iyaye. Kai kuma in kana da iyaye sai ka san wane ne zai zo bayan matarka da ɗanka sai iyayenka. An gane wannan? Al-Imam al-Khattabi, kamar yadda wato abin nan yake sharhi akan wannan hadisin, yace hadha tartibu idza ta'ammaltahu, wannan yanda kaji annabi sallallahu alaihi ya jera, in ka lura, alimta annahu qaddama al-aula fal aula. Annabi sallallahu ya jera na farko ne kafin mai bi masa, kafin mai bi masa, wal aqrab fal aqrab, da kuma mafi kusanci kafin sai mai bi masa. Al-Imam Shaukani a cikin Nailul Autar yace wa qadin aqada al-ijma', yace dukkan malamai sun yi ijma'i, ba bakon abu bane a wurin malamai, ala wujubi nafaqati zauja, akan cewa ya wajaba mutum ya ciyar da matarsa. Thumma idza fadala, abunda ya ragu ne bayan wajabcin mace, an gane ko? Idza fadala min zalika shay'un fa'ala dhawi qaraba, sanan duk abin da ya ragu ne za a je gaba daga cikin yan uwa da dangi, a fara da iyaye a zo kan waɗanda suke sauran dangi. An fahimta? Malamai ba su yi saɓani akan gabatar da mata akan iyaye ba. Inda suka yi saɓani shine gabatar da mata akan 'ya'yanka. Ana fahimta? Da 'ya'yanka da matarka, wa za ka fara baiwa? Waɗansu suka ce ka fara ba wa 'ya'yanka don sun fi rauni, ita za ta ɗan sayi da za ta ɗan jalabta. Sannan kuma su daga tsatson jikinka suka fito, ita kuma daga wurin wani su ta fito, sai aka lankaya maka. Ta ya za a yi na jikinka kuma a ce za ka ba wa bare ka bar na jikinka? Waɗansu kuma suka ce a'a, matarka ita za ka fara bawa baiwa, saboda ‘ya'yanka ‘ya'yanka ne, haƙƙin da suke da shi a kanka, haƙƙin da matarka take da shi a kanka ya fi nasu. Saboda kafin ka je a fara tambayar ka yaya kai da ‘ya'yanka, sai an fara tambayar ka ya kai da uwarsu. Haka ne? Sannan in baka ciyar da ita ba, ta ya ta samar da su? Haka ai sai ita an bata kafin ta basu. Kai da yawa daga cikin 'ya'ya ma da Allah ya ɗora ciyar da su, cewa Allah ya fa a ciyar da uwarsu shine ciyar da su. Kamar mai ciki, in zaka ciyar da ɗan ciki ai wajibi ne ka ci da shi, amma ta yaya zaka ka ci da shi? Haka yaron da ake shayarwa, ta yaya zaka ka ci da shi? Sai ka ciyar da uwar. Don haka suka ce uwa ta fi.
Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya ce wannan magana ta fi rinjaye cewa mata ita ce farko kafin 'ya'ya. Ya ce saboda yanda manzon Allah sallallahu ya jera kenan. Annabi sai da ya fara da mata kafin ya je ɗa. Ya ce don haka kai ma mata ta fi akan ɗanka. Jama'a, wannan kaɗai ya ishe ka wallahi ka gane haƙƙin da mace take da shi akan mutum. Duk wanda bai da halin da zai iya ciyar da mace kuma ya san ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, kar ya auro ta, bai halatta ba. Amma wanda ya auro ta yana ji yana da shi ko kuma yana da hanyar da zai samu, sai daga baya aka kuntata masa, to falyunfiq mimma atahu Allah, sai yayi da iya abin da Allah ya hore masa. Amma gwargwadon yadda Allah ya hore masa, gwargwadon yadda Allah zai tambaye shi. Kar mutum yana samun albashin da zai iya sa kullum a ci abinci a gidansa sau uku, kuma ya zama ana ci sau biyu ko sau ɗaya, Allah sai ya tambaye shi wannan giɓin. Kar mutumin da yake sana'a ta hannu ta yadda duk ran da ya fita aka samu za a iya cin abinci a gidansa, kuma ya fita ya sana'a ya samu, amma shi ya ci ba a ci ba a gidansa, ya ci shi kaɗai ya hana su, sai Allah ya tambaye shi. Wanda duk ya fita bai samu ba, ko albashinsa bai wadatar da za a iya ci kullum ko a kullum ɗin sau uku ba, ko abin da ake buƙata ba, to ya yi iya gwargwadon abin da ya samu, to wannan akan haka zai bayar da amsa a gaban Allah kuma zai fita. Amma akwai mutumin da zai zo gaban Allah, Allah ya bashi abin da zai sa abin da ya zama wajibi a gidansa a rayu, kamar abinci, kamar magani da sauransu, ya ƙi, wallahi wallahi sai Allah ya sa shi ya biya a ranar kiyama. Kuma a ranar babu kuɗin da zaka iya biya da shi, babu kuma masara ko shinkafar da ita ce zaka ɗauka ka ba matar, sai dai a ɗauki ladarka sai a bata. Saboda manzon Allah sallallahu ya ce ranar kiyama duk wanda yake da haƙƙi akan wani ya tauye haƙƙin, za a biya shi da salloli da azumi. Don haka kayi sallah an ɗauka an ba matar, kayi azumi an ɗauka an ba matar, don Allah wace riba ka ci? Shi yasa duk mutumin da baya da halin iya ɗaukar nauyin mace, kada ma ya fara, don cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Waɗanda ba sa da halin aure su yi haƙuri kar su yi aure sai Allah ya ba su damar yi. Ha kuma in kana da guda ba za ka ƙaro ba sai kana da halin ɗaukar nauyin sama da guda. Idan ka yi mace biyu, alhali kana da mace ɗaya ana ƙoƙarin ya za a yi a ci abinci, da ƙyar ake ci, sai ka ƙaro biyu ta yadda ka tabbatar ba zai ishi da wanda kake da shi bai ishi guda ɗaya ba, ta ya za a iya ishi mutum biyu? Shi ma sai Allah ya kama ka. Saboda aure ba abun wasa ba ne. Tana gidansu tana cin abinci, ba za ka raba ta da shi wannan abincin ka zo ka kawo ta inda za ta zo yunwa kuma ta zo ta tagayyara ta kuma ka ɗora wa kanka alhaki ba. Amma mutumin da yake ji zai iya, yana da hali, wani dalili ya sa shi kuma nan gaba canjin rayuwa wanda kuma yana iya samun kowa, to wannan Allah ba zai kama ka ba. Jama'a an fahimta? Canjin rayuwa yana iya sa yau ana da shi gobe a rasa. Wa ma yagnil faqiru mata ginahu, wa ma yadri al faqiru mata ginahu, wa ma yadri al ghaniyu mata ya'ulu. Wanda yake da shi bai san yaushe ne zai iya rasawa ba, wanda kuma bai da shi bai san yaushe ne zai iya samu ba. To amma Allah ce yi wa in khiftum Allah ta abun nan, fa in khiftum Allah ta'dilu, in kun ji tsoron ba za ku iya ba, in tsoro kake ji alamar ba za ka iya ba, to kar ka yi. Amma in ka ji da ƙwarin gwiwa za ka iya, sai ka yi, kana naka ƙoƙarin, daga baya wata ƙaddara ta sa aka rasa, to ita ma matar haka za ta yi haƙuri a tafi a iya yadda kake. Jama'a an gane wannan? Allah ya sa mu dace. Mas'ala ta gaba ita ce cewa ciyar wannan Allah ya ɗora wa mutum ne gwargwadon samunsa. Malamai sun yi saɓani cewa zai ciyar da ita gwargwadon samunta ko gwargwadon samunsa shi. Waɗansu malamai kamar na Hanabila da Malikiya suka ce gwargwadon yadda ita ta fito. In tana ci sosai a gidansu, in ka zo sai ka bata ta ci sosai. Tun farko in za ka yi aure sai ka lura da abin da ake ce kafa'a. An gane ko? Matar da ka san irin abin da take ci ba irin class ka ba ne, to kar ka auro irinta. Saboda su auren su Irin class ɗin da take ci a gidansu shi zaka ci gaba da bata, don ka bata ƙasa da haka zai sa ta rame, in ta rame kuma Allah zai kama ka. Waɗansu kuma suka ce a'a, akan gwargwadon samun ka kai dai, tunda kai ne mai gidan. In ka ce gwargwadon samun ta ita, to kenan ya nuna in ka auro talaka kai kuma kana da shi da yawa, sai ka bata daidai gwargwadon samun ta ita na gidansu. Ai kamar yadda kai in ka samu promotion za ta tashi, to haka in kai demotion ita ma ta sauka. Wannan ya fi adalci. To haka gwargwadon samun ka. An fahimta ko? Yau ai wannan ya fi dacewa ma da sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidansa da gidan Abubakar wa fi kuɗi? Da Aisha ta zo gidansa irin nawa take ci? Irin na gidansa yadda ake. Shi yasa ta ce za a yi ta haƙuri ma a yi wata 2 ma ba a ɗora abinci ba, ba a ɗora tukunya ba. Amma gidan babanta haka ta bar gidan babanta? Kun fahimci wannan? To kaga kowa sannan da aka zo ita 'yar gidan mai kuɗi ce, sai Umar, an gane, da sauran matan. Daga cikinsu akwai 'yar sarki kamar Safiya. In aka zo sai a ce a rinka bata irin na gidan babanta, gidan sarki. Duk abincin gidan Annabi sam kowa iri ɗaya ake ci. Wannan sai nuna cewa fassarar liyunfiq du sa'atin min sa'atihi yana nufin cewa gwargwadon samun ka ne kai mijin, ba gwargwadon samun ita matar ba, ko kuma gwargwadon background ɗin gidansu. In ka ce za a yi wannan, ba za a yi adalci wa wata ba. Saboda in ka ce haka, to in na ce daidai gwargwadon class ɗin ki, ran da ni na samu sosai sai ki ci gaba da zama a irin darajar gidanku, a maganar gidan da zan saki da kuma abincin da zan baki da suturar da zaki sa, ki sa daidai ɗaya matar kuma mata daidai da na gidansu. Kaga kuma ita ma ba za ta yadda ba. To tunda ba za ta yadda ba a can ba, a nan ma kar ta yadda da cewa ta ce dole irin abin da take ci shi za a bata. Irin abin da ake ci a nan gidan shi za ta ci gwargwadon samun mijin. To amma da na ce a nan gidan, sai na ce gwargwadon samun mijin, don wani samunsa da abin da ake ci a gidansa ba iri ɗaya ba ne. Ba a ce ka wuce gwargwadon samunka ka ɗora wa kanka cefanen da ba za ka iya ba, ko ka je kai ta cin bashi, kai ta shiga cikin kana zubar da mutuncinka saboda a yi abin daɗi a gidanka. A'a, ka yi daidai gwargwadon samunka, amma kar ka yi ƙasa da kuma samunka, ta yadda iyalanka kana da damar da za ka yalwata musu su ci mai kyau, su sha mai kyau, amma su rasa. Manzon Allah sallallahu alaihi duk wani wahalar da ake sha, amma fa ran da ya samu kuɗi kowa yana ganewa. Ran da ya samu kuɗin ya zo dawowa sai ce a ji a sayo tumaki, sai a yanka mala. Ba zai ce a ji a sayo masara da a zo a jibga a rumbu kullum a rasa. A yau akwai, to yau nan lalle kowa zai shaida. Sannan aka yi gida za su ci, makota za su samu, ke ma akwai kawarki tura mata, ke ma gidan iyayenki a tura mata, kowa ma ya shaida yau manzon Allah ya samu kuɗi sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan riƙon mata sun fi son irinsa, ta yadda ran da ka samu su shaida, ran da ka rasa su ma a ji tare da su. Allah ya samu dace. Matsala ta gaba ita ce ba abinci ba kaɗai, har da abubuwa na yau da kullum na bukatu. Shi yasa malamai suka ce wa ala zauji mu'natu nazafati zaujatihi, abubuwan da take buƙata domin tsafta. Kowa yana son tsafta, yana son kwalliya, amma bai sayo kayan kwalliyar ba. Shi yasa malamai suka ce tun daga kan ruwan sha, ba shine wanda ya fi komi muhimmanci ba, har zuwa tsinken tsokale haƙori yana kan miji, har zuwa tsinken sakace, tun daga kan ruwa wanda shine dole in babu shi za a mutu, da abincin da za a ci tare da ruwan, kai ta saukowa zuwa sutura, zuwa wane ne, da komi da komi ba, da matsefin kai. Yanzu rabon ka da ka saya tun yaushe irin waɗannan abin da nake da tozali, ballantana sauran abubuwan kayan kwalliya da zaka gani ka ji kamshi, irin turaren da suke sawa ɗaki da wanda suke shafawa a jiki, duk wannan maza yanzu a nan wannan sai dai kawai su gani. Wanda miji food plus ɗin da zai ci abinci ma duk muna nan sai an saya mana. Mata, Allah ya saka da alheri. Waɗannan abubuwan duka suna nan akan wajibi ne namiji. Waɗannan yana nuna ɗaya daga cikin wasu abubuwa kyawawa na al'adunmu da zai iya sa mu gane matanmu suna buƙatar tausayi da mulaƙafa. Galibin mace in kaga ta samu kuɗi, zai yi wahala kuɗin nan ya ƙare kai baka ci wani abu a jiki ba. Yana da bambanci da sauran ƙabilu. Ka yi yawon duniya ka gani, duk abin da mace ta samu Wallahi nata ne, ba ma za ka ji labari ba. Amma ita matarka a yanzu ko da bata gaya maka ba, za ka gani a canjin labulen gidanka, za ka gani a shimfiɗin gadon da za ka kwanta, za ka gani a kayayyakin cikin kicin, za ka gani yanzu irin tukunyar mace in ta huje ko za a canza, duk ka san yadda ake yin wannan. Wannan fa duk a kanka ne yake. Sannan in ta ci kwalliya duk kai za ka gani, kai za ka mora. In ta zo fita ta kawo dogon hijab ta rufe, duk kwalliyar taka ce kuma da kuɗinta ta saya. Allah ya saka da alheri. To amma duk wannan abin da aka faɗa na haƙƙin da yake kanka na mace yana tabbata ne idan matar tana ƙarƙashinka. Idan mace ta fita daga hannunka ka sake ta, to wannan haƙƙi ya fita daga hannunka. Matuƙar sakin nan an rabu gaba ɗaya, saki uku ko kuma sakin da ta gama idda. Idan saki ne wanda akwai kome, to har yanzu duk ɗaya ne, don sunanta sunanta matarka. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Mazajensu su suka fi cancantar haƙƙin dawo da su a tsakanin wannan. Sai Allah ya ce mazajensu duk da ya sake ta, a har yanzu kai mijinta ne kuma har yanzu ita matarka ce. An fahimta? Idan mace ta gama idda bayan ka rabu da ita ko kuma saki uku ne, to ba wani abun da yake kanka wanda Allah zai tambaye ka, sai dai ita mai ciki ce. In tana ciki, in tana da ciki, to Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahun. An gane da kyau? Mas'ala ta gaba ita ce mace duk wannan haƙƙin da muka faɗan nan tana iya rasa shi idan ta yi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Zai zama ba haƙƙi ko ɗaya a kanka na duk abin da muka faɗan nan. Ga ta kuma matarka ce har yanzu. Abu na farko shine in ta je gidansu ko kafin a tare sai aka riƙe ta aka ce ba za ta tare yanzu ba. Ana fahimta ko? Ko kuma iyayenta suka ce ta zo gida kawai, ko ita ta yi yaji ta zama ba ta gidanka, to wannan haƙƙi nata ya tafi. Wanda ta tafi gidansa ya zama wajibi a kansa shi ya riƙe ta, ko kuma ita ta riƙe kanta a wurin yawonta, amma kai wannan haƙƙi ya sauka daga kanka. An fahimta? Abu na biyu da mace za ta rasa wannan haƙƙi shine idan mace ta yi abin da ake ce nushuz, shine ta kangare, ta fita daga giya, ta zama tana yin yadda ta ga dama. Wasu daga cikin haƙƙoƙinka na wajibi da Allah ya ce a yi maka, wanda a sakamakon su kai kuma za ka ci da ita, sai ta ƙi ta cika wannan haƙƙin, to kai ma ba za ka cika naka ba. Duk abin da ka bata ya zama sadaka, ba dole ba ne. Macen da take wulaƙanta mijinta akan wurin kwanciya, ta hana shi kanta akan bukatarsa, in ya ga dama ya ce mata gobe ba breakfast ba lunch balle dinner, in Allah ya kai mu gobe ki ciyar da kanki, kuma ya hakan da gaske, kuma ya ce kar a bata, duk wanda ya bata abincin gidansa zai gamu da shi. Yana da wannan haƙƙin a musulunci. In ta ga dama ta je ta siyo da kuɗinta ko ta aika a gidansu a bata. In yi haka bai yi laifi ba a wurin Allah. Haka macen da mijinta ya hana ta fita sai ta fita tana yawo yadda ta ga dama ba tare da izinin mijinta ba. Kuna fahimta? Ko macen da mijinta ya sa ta aiki ita kuma ta ƙi yi aikin da shari'a ta ɗora mata, kamar dafa abinci. Ya kawo abinci ya ce ki dafa, ta ce ita ta gaji ba za ta yi abinci ba, ko ita ba dole ba ne. To yadda ita bata dafa ba zai iya siyo wa 'ya'yansa su ci, ita ya hana ta. Saboda sai ta yi muƙabilin wannan yi ɗin ne Allah ya ce kai kuma ka biya ta. To tunda bata yi ba, me yasa za a biya ta? Kuna fahimtar wannan? Don haka duk wanda take so wannan abun da muka faɗan ya tabbata, ta yi biyayya. Shi yasa musulunci ya ɗora wa miji wannan abun na ɗawainiya da yawa, saboda ke kuma an ce ki tsaya ki yi biyayya ne. In kika kina ki, to shi kuma ba za a ɗora masa ban an yi haka an zalunce shi kenan. Musulunci kuma ba zalunci. An fahimta? Abu na uku shine in mace ta yi tafiya, to ba za ta dawo ta sa bil ɗin kwana 3, sati guda da ta yi bata nan a biya ta kuɗin wancan abincin ba. A'a, duk macen da ta yi tafiya, in tafiyar kanta ce, ta je ruwan danginta, ta je buki, ta je wane ne wanda ita ta tambaya ta tafi. Amma in mijin ne ya tura ta wani aiki, ƙanwarsa ta haifu, ku gane wannan kuma, sai ya ce mata ki je ki duba ƙanwata, ko ya sa ta wani abu nasa, mahaifiyarsa ta je ta mata jinya, to akwai kuɗin cin abinci da Da abin nan da transport allowance da DTA da duk wani abubuwan da ake biyan mutum in yayi tafiya, wanda yana kansa shi kuma duk abin da tafiyar ba za ta yi ba sai da shi, wajibi ne shi kuma ko ya bata a kuɗi. Kuna fahimta? Za ta iya in zai ta yi tafiya wanda shi ya sa ta, sai ta ce masa to ka kawo kuɗin abincin kwana kaza. Wannan wajibinsa ne ya bayar tun da tafiyar tasa ce. Ana fahimta? Amma in tafiyar tata ce, to wannan kuma ya faɗi a kanta. An gane wannan? Fa'ida ta gaba ita ce idan mace mijinta ya mutu, to haƙƙin ciyarwa ya faɗi a kansa, yanzu ba a kansa yake ba tunda shi baya nan. Don haka yana mutuwa ita za ta ci gaba da ciyar da kanta in tana ta kaba, ba daga kuɗinsa za a rinka ciyar da ita ba. In ta rinka ci daga cikin kuɗinsa, to in aka zo rabon gado sai a ware a cikin kuɗinta yawan abin da ta ci, sai a cire, ya zama bashi kenan. Kuna fahimta da kyau? Yawwa, abin da zai halatta ku iya ci bayan miji ya mutu shine abincin da ya siyo muku aka ajiye a store. Dama wanda ya riga ya baku naku ne, sai ya mutu, to wannan ba za a ce na gado ba. An fahimta? Wanda aka kawo aka ajiye don ku ci, kayan cikin kicin wanda aka siyo, wannan sai a ci gaba da ci, dama naku ne. Amma abin da ya je ajiye a store a can ta yanda sai kun buƙata a rinka ɗaukowa ana kawowa, bai riga ya baku shi ba. Kuna fahimtar wannan? To wannan in ya mutu duk na magada ne. In kika ɗiba a cikin an zo rabon gado sai an biya bashi. Abu na gaba shine wajen ciyarwa ana iya daidaitawa, ba dole ba ne sai ka kawo abinci dafaffe ko sai ka kawo abinci ɗanye, duk yadda kuka ga dama. In mace ta ce kaga ka hutarwa kanka, Allah ya ɗora maka ciyar da ni, amma ni abincin da nake ci ba irin, kawai mu yi lissafi nawa ne zai ci, sai ka ɗauka ka ban kuɗin cefanen ka yi tafiyarka. In ka bata ita kuma ya zama nata, in ta ga dama ta dafa, in ta ga dama ta sa a dashi da kuɗin, duk wannan ya halatta. Kuna fahimta? Tunda haƙƙinta ne, ba wajibi ne don an baki kuɗin cefane sai kin ci cefanen ba. Ana fahimta? Sai in akwai haƙƙin wani a ciki, kamar akwai iyayensa, akwai 'ya'yansa, to wannan dole ki dafa saboda su. Amma in don ke kaɗai ce, kuna fahimta? To wannan in kin ga dama kika ci kuɗin, kin ci halal, fakuluhu hani'an mari'a. Matsala ta gaba ita ce ya wajaba miji ya tufatar da matarsa kowace shekara aƙalla sau ɗaya. Wannan abun da malamai suke faɗa a da kenan a fiƙihu, amma a yanzu ba za ka yi la'akari da shi wajen shekara ko makamancin shi ba, tunda galibi yanzu sutura tana da yawa. Kawai yaushe ne ta rasa shine ya zama wajibi a kanka. Ba za a ce kowace shekara ba, duk lokacin da ta rasa, tunda da kun san sutura ba ƙaramin abu ba ne kafin ka samu. Shi yasa aka ce sau ɗaya a shekara irin na zafi, sau ɗaya a shekara irin na sanyi, saboda duk wanda ta buƙata. To amma a yanzu ga suturan nan da yawa a akwatu, ba za ka ce dole kowace shekara ba, a gwargwadon yaushe aka buƙata. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce mace tana da damar abin da ya wuce na ciyarwa da mijinta bai yi ba, ta zo ta ce a biya ta. Idan miji ya ƙi ciyar da mace ko kuma yanzu bai da hali, ana ganewa, sai ta rinka ciyar da kanta ko iyayenta suna bata ko ta karɓi bashi, to daga baya in ya samu wajibi shi zai biya. Kamar yadda in mace ta maka cefane a ƙarshen wata za ta maka bil ka biya ko, to haka kuma idan ya kamata ka ciyar da ita ka ƙi ciyar da ita, ka yi tafiya ka barta, to in aka zo alƙali sai ya maka lissafin yawan watannin bayan nan ka biya ta kafin kuma yanzu a ce ka ci gaba daga inda aka tsaya. Ana fahimtar wannan? Sannan kuma haƙƙin wajabci akan mutum yana farawa ne daga ran da mata ta tare. Idan bata tare a gidanka ba, to ba wajibi ba ne ka ciyar da ita. In tana gidansu, duk da ita matarka ce, to tana can za ta ci gaba da ci da sha. Haƙƙi yana tabbata ne a kanka idan ta dawo gidanka a ƙarƙashinka. Ana fahimtar wannan? Sannan fa'ida ta ƙarshe akan miji da mata shine idan miji ya gagara ciyar da matarsa da ɗaukar nauyinta, to yana iya zama dalilin da za ta nemi saki kuma za a iya raba aurenta da shi. Amma ba za ta yi haka tsakanin ita da shi kawai ta kashe auren ko ta je wajen iyayenta ba, wajen alƙali za ta je. Za ta yi zuwa wurin iyayenta ko ita ta yi magana da shi don a gyaro ta. Amma in ya gagara, to mace ba ta yi laifi ba in ta je kotu ta nemi saki saboda ba abinci, ko saboda ba sutura, ko saboda ba wurin zama, ko saboda abubuwa da suka zama wajibi akan miji ya samar wa matarsa. An fahimta? To sai mu dawo kan Waɗanda ba mata ba, yanzu wannan mun gama da wa? Da mata. Waɗanda ba mata ba, ita dai mata kan mun riga mun ji ayoyi, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wannan duk akan mata ne. To sai kuma ‘ya'yanka su ne na gaba. Allah ya ɗora wa mutum ciyar da ‘ya'yansa, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ɗora wanda aka haifa wa yaro, shine uba, ya ɗauki nauyin ciyar da matar don ya zama ya ciyar da ‘yar ko ɗan ta hanyar matar. Ana magana kan ɗan ne fa, sai aka ce ka ciyar da uwar saboda ya zama ka ciyar da ɗan. Ba ana magana kan matar ne zalla ba, tunda ita kar tana da ayarta a cikin suratul Talaq. Wannan ta cikin suratul Nisa akan ƴaƴan ne. Ana fahimta? To an yi magana akan uwar ne saboda sai ka bata kafin ɗan ya samu. Sannan kuma daga ƴaƴa ne sai a je kan iyaye. Wajibi ne ciyar da iyaye kamar yadda muka faɗa, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wabil walidaini ihsana. Duk wanda ya bar iyayensa da yunwa kuwa bai yi ihsanan ba. Don haka wajibi ne ciyar da iyaye, kuma wanda ya fi haƙƙi a cikin iyaye ita ce uwa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uwa sai uwa sai uwa, kafin a na huɗu ya ce uba. Sannan daga su sai sauran dangogi kamar yadda muka faɗa. Su ma akwai aya, don Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alal warithi mithlu zalik. Da Allah ya magana akan ɗa da ‘ya, uba shi zai ciyar da su. Sai Allah ya ce idan babu uban to wa alal warithi mithlu zalik, abin da aka ɗora wa uba ɗin nan, wanda duk zai gaji ɗan to shi zai ɗauki nauyin yin wannan. To kaga sauran dangogi ko su ne za su gaje shi. Don haka yanzu da bai mutu ba, shi yana da rai, bai da abin da zai ciyar da kansa, su ne ya zama wajibi su ciyar da shi. Amma kafin ya zama wajibi ka ciyar da ɗan uwanka, sai ya cika sharuɗa huɗu. Sharaɗi na farko, wannan ɗan uwan naka ya zama baya da shi ne. Duk wanda yake da shi, yana da sana'a sai yana jalabtawa, to yana nan a kansa, kai ma kai fama da kanka. Sharaɗi na biyu shine zama kai kana da shi, in shi bai da shi kai ma baka da shi, sai kai fama da na gidanka ko kai fama da kanka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda bi nafsika, ka fara da kanka kafin wani. Sharaɗi na uku shine ya zama wanda zaka ciyar ɗin nan danginka ne, shine ya zama wajibi. Duk wanda ba danginka ba kyautatawa ne, ba wajibi ba ne. Sannan sharaɗi na huɗu shine ya zama addinin ku ɗaya. In ba musulmi ba ne, shi ma haƙƙi bai zama dole a kanka ba. Saboda duk wanda yake so ya ci wannan garaɓasan to sai ya musulunta cikin danginka. In bai musulunta ba to bai zama wajibi a kanka ba ka ciyar da shi. Jama'a an gane wannan? Waɗannan su ne sharuɗan da sai sun cika kafin yake zama wajibi. Sannan abu na gaba shine wato ciyar da waɗanda ba danginka ba kuma ba iyalanka ba, amma kuma suna ƙarƙashinka ta hanyar mallaka, kamar bayi. Wajibi ne akan mutum ya ciyar da su. Duk wanda yake da bayi bai ciyar da su ba, shi ma zai yi shari'a da su a gaban Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Dharr wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce ikhwanukum khawalukum. Ya ce wannan ƴan uwanku ne fa, bil adama ne, ubanku ɗaya uwarku ɗaya, daga tushe ɗaya kuke, amma Allah ya sa suka zama ƙarƙashin ku. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda Allah ya sa wannan, faman kana akhuhu tahta yadi falyut'imhu mimma ya'kul. Duk wanda ya zama ɗan uwansa bil adama yana ƙarƙashin sa, to ya ciyar da shi kamar yadda shi yake ci, sannan ya bashi tufafi. To tunda aka ɗora maka wajibi ne. Daga shi kuma sai dabbobin da suke ƙarƙashin ka. Dabbobin duk da ka saya, wajibi ne a musulunci ka ɗauki nauyinsu, ka ciyar da su, ka ba su ruwa. Duk wanda ya ajiye dabba, sawa'un irin wadda ake ci kamar dabbobin gida da tsuntsaye na gida, da wanda ba a ci kamar kare, in wanda ya halatta ya ajiye kare ko kyanwa ko makamantansu, kuma bai ciyar da su ba, Allah zai kama shi. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya sa an azabtar da wata mata saboda ta aje kyanwa, ta ɗaure ta, ta hana ta abinci, kuma ta hana ta fita ita ta yi kiwo. Haka ko dai ka kai dabbobinka su yi kiwo ko kai ka ba su. In ba kai haka ba, Allah zai kama ka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko da dabbobi ne, ya haramta mutum ya ɗora musu kayan da ya fi ƙarfinsu. Ya haramta mutum ya tatse nononsu har ya zama 'ya'yansu ba za su samu komi ba. Ya haramta ya bar su da yunwa ko ƙishirwa. Ya haramta wato ya zage su. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana zagin dabba. Dabbarka Ka ce Allah ya tsine miki ko ka ce kaza ka mata ashar, saboda tana ji. Annabi sallallahu ya ce haramun ne ka wulaƙanta dabba ta hanyar zagi, ya hana kuma kar a mare ta a fuska. Wannan duk yana cikin adalci irin na addinin Musulunci. Bai manta da dabbobi ba, ballantana bayi, ballantana kuma wanda take ƙarƙashin ka, matarka ko 'ya'yanka, ballantana kuma iyayenka waɗanda suke sama da kai. Wannan shine abin da lokaci zai iya ba mu dama mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. In an zo cikin tambayoyi ma yi bayani akan haƙƙin ɗa na aurarwa, shin yana ciki ko kuma ba dole sai ka aurar da shi ba? In ka aurar da shi kuma wajibi ne kai ka riƙe masa ko kuma a'a shi zai riƙe kayansa? Wassalamu alaikum wa rahmatullah.